Ta biyu. Wa ba'da al-firaghi min as-sajdati ath-thaniya, haka yana faruwa ne bayan wato sujjada ta biyu. Kenan kowace raka'a ga mai wannan zama, a kowace raka'a akwai zama kenan, tunda dama sananne ne akwai zama bayan mai raka'a ta biyu domin tahiya, akwai kuma zama bayan raka'a ta uku ko ta huɗu domin tahiya ta biyu, haka ne? To mai irin wannan zaman kowace raka'a sai ya zauna kenan. A kowace raka'a, walau ta tahiya walau ba ta tahiya ba, sai ya zauna. Shi ne mala yake cewa minar raka'ati athalitha, haka lamarin yake idan mutum ya tashi daga raka'a ta uku, qabala nuhudi ila raka'ati rabi'a, kafin ya miƙe tsaye zuwa raka'a ta huɗu zai wannan zama. Ya gama definition, ya gama ta'arif na ma'anar jilsa al-istiraha, ya gama ta'arif ɗinta. Yanzu abin da ya rage zai koro bayanai, in ma tabbatarwa ko kuma mai korewa. Ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama'u. Zan so idan akwai wuraren da zan so kaɗan sa mana alama domin za mu dawo kansu. Kaɗan sa alama a wa qad ikhtalafa, ka sa lamba ɗaya, za mu dawo kanta insha Allah. Wa qad ikhtalafa al-ulama'u fi hukmiha, ya ce malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin irin wannan zama na jilsatul istiraha. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan zama. Sai ya ce taba'an likhtilafil ahadith. Wannan saɓanin malamai ya samo asali ne domin saɓanin hadithai da suka zo akan maganar jilsatul istiraha. Saɓanin malamai yana da alaƙa da saɓanin hadithan da suke magana akan wannan zama. Wa nahnu nuridu ma lakhisahu Ibn al-Qayyim fi dhalika. Yace za su koro, ya ce za mu koro bayanai talkhisin da Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi ya koro, yayi bayani akan wannan magana. Bayan da ya gama ta'arif din jilsatul istiraha, sai ya ce zai kawo bayanai akan wa Ibn Qayyim, me Ibn Qayyim ya ce akan wannan zama, sannan kuma shi malam me ya ce akan sa, shi mai littafin kenan. Sai ya ce qala wa ikhtalafa al-fuqaha fiha. Fuqaha, malamai fiqihu, sun ƙarawa juna ilimi dangane da wannan zama akan tabbatar da ita ko kore ta. Fahal hiya min as-sunani salati, shin wannan zama tana daga cikin sunnonin sallah? Kamar yadda za mu lissafa sunnonin sallah, mu ce kaza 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 har zuwa kanta, mu lissafa ta a matsayin sunna cikin sunnoni. Aw fa yusahabu li kulli ahadin an yaf'alaha. Idan haka ne, in sunna ce shikenan sai zama mustahabbi ga kowa, duk wanda ya zo sallah sai ya irin wannan zama na jilsatul istiraha. Idan ka zo raka'a ta biyu sai ka zauna kafin ka miƙe ta uku, in ka zo ta uku sai ka zauna kafin ka miƙe ta huɗu. In sunna ce sai zama mai mustahabbi li kulli wahidin, kowa da liman da mamu kowa zai irin wannan zama. Aw laysat min as-sunani, ko kuma wannan zama ba ta sunna bace, ba sunna bace. Magana biyu kenan, sunna ce kowa ya aikata, ko ba sunna bace mu nisance ta. Wa inna ma yaf'aluha man ihtaja ilaiha, ko a'a lamarin ƙofar abu ɗaya ke ga mai sallah. Idan kana buƙatar ta, in akwai dalili Da ta sa kake buƙatar wannan zaman sai ka yi. Idan babu shi kenan, in ka zo sallah raka'a ta farko ka miƙe tsaye ba tare da ka zauna ba. In ka zo ta uku nan ma haka. In kana da buƙatar ta ka zauna, in baka da buƙatar ka wuce. Ina fata fahimta. Ya ce wa inna ma yaf'aluha man ihtaja ilaiha, ko kuma a lamarin abu ɗaya yake, wanda yake so yayi, wanda baya so ya bari. Kamar yadda muke gani yau, zai wahala yau ka ce duk inda za ka shiga a masallatai namu da kuma masallatan 'yan uwanmu a ce kowa da kowa yana aikata wannan zaman. Wani limamin yayi, wani limamin baya yi, wani mamun yayi, wani mamun baya yi, wani masallacin ma gaba ɗaya ba mai yi. Haka ne? To ya ce ta yiwu hakan lamarin yake ala ƙaulai ne. Ya ce zantuttuka guda biyu na malamai, wa huma riwayatani an Ahmad rahimahullah. Ce dukkaninsu riwayoyi ne guda biyu daga Imam Ahmad rahimahullah. Qala al-Khilal: رجع أحمد إلى حديث مالك بن حويرث في جلسة الاستراحة. إمام مالك رحمه الله a farkon lamarinsa, a farkon al'amarinsa bai yadda ba cewar jilsatul istiraha na daga cikin sunnonin sallah wadda za a ɗabbaka ba. A farko bai kasance yana yi ba kuma baya fatawa da shi. Amma daga ƙarshen rayuwarsa bai bar duniya ba sai da ya dawo kan wannan fatawa ta ainihin wato jilsatul istiraha, ya ɗabbaka ta kuma ya yi kira zuwa gare ta. Qala wa qala akhbarani Yusufu bin Musa. Anan ma ka sa lamba, ka ɗan sa alama na biyu daidai da ya ce anna aba umamata, ka sa lamba ta biyu. Ya ce Yusuf bin Musa ya bani labari cewar anna aba umamati su'ila anin nuhubi. An tambayi aba umama, wane ne aba umama? Yana nufin Ahmad, Imamu Ahmad rahimahullah. A tambaye shi dangane da wannan zama, faƙala ala suduril qadamaini ala hadithin rifa'a. Yace a farko kenan, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai miƙe, zai tashi daga raka'a ta farko, yana miƙewa ne akan digadigensa, ma'ana baya wannan zaman kenan. A wannan fatawar ita ce fatawar Imam Ahmad rahimahullah a farko, kamar da nace a haka yake tafiya. Wa fi hadith ibn Ijlan ma yadullu ala annahu kana yanhadhu ala sadr qadamaihi. Malam ya ce akwai hadithi na Ibn Ijlan cewar akwai abin da yake nuni manzo sallallahu alaihi wa alihi bait wasallam ya kasance idan zai tashi daga raka'a ta farko baya wannan zama na jilsatul istirah, a'a yana dogaro ne akan digadigensa sai ya miƙe, baya wannan zaman. Akwai abin da yake nuni haka a hadithin Ijlan ijmalan. Anan ma za ka sa uku wajen ala hadithin rifa'a, ka sa lamba uku. Wa fi hadithin ibn Ijlan ma yadullu ala dhalik, ko ya ce hadithin rifa'a nan ka sa huɗu, ka sa huɗu. Ma yadullu ala dhalik, akwai abin da yake nuni cewar ma'aiki baya wannan zaman. Kawai idan ya zo raka'a ta farko miƙewa yake zuwa raka'a ta biyu, haka ma raka'a ta uku zai miƙe zuwa raka'a ta huɗu ba tare da yayi wannan zaman ba. Sai ya ce wasa'iru man wasafa salatihi sallallahu alaihi wasallam wa qad ruwiya uddat min ashabin nabi, wasa'ir man wasafa salatihi sallallahu alaihi wa alihi bait wasallam lam yuzkar hadhihi aljilsa, lam yadhkur hadhihi aljilsa, lam yadhkur hadhihi aljilsa. Cewar mutane da dama waɗanda suka rawaito sifar sallar ma'aiki, sifatu salatin nabi, da dama daga cikin marwatan hadisi ba su kawo wannan hadisi ba na jilsatul istiraha, da damansu ba su kawo shi ba. Wa inna ma dhukrat fi hadithi Abi Humaid wa Malik bin Huwairith. Yace iyaka an ambace wannan zaman ne kadai a hadithin Abu Humaid da kuma ainihin wato Malik bin Huwairith. Banda waɗannan hadisan guda biyu, inji malam, ya ce babu inda aka sake ambaton wannan zama ga sauran marwatan hadithi cikin sifatu salatin nabi. A nan ma inda ya ce wasa'iru man wasifa salatahu, wasa'iru man wasafa salatahu, ka sa guda biyar a nan, ka sa biyar wasa'iru. An fahimta? Ya ce walau kana hadiyuhu sallallahu alaihi wa alihi baita sallam fi'laha da'iman la dhakaraha kullu wasifin li salatihi sallallahu alaihi wasallam. Ce inda sunna ce wadda ta kamata a yi koyi da ma'aiki a kanta, inda wata sunna ce tabbatacciya daga gare shi cikin sunnonin sallah wacce ake buƙata kowa ya ɗabbaka a cikin sallarsa, to da kowane marwaicin hadithi akan sifatu salatin nabi ya kawo wannan hadithi. Daga rashin kawo wasu ya nuna kenan ba sunna bace wacce za a ɗabbaka, ballantana a sa ta cikin sunnonin sallah. Ya ce laukana walau kana hadiyuhu, inda shiriyar ma'aiki sunna ce daga ma'aiki ɗabbaka irin wannan zama, to da'iman kullum la zakaraha kullu wasifin, da kowane mai ainihin wato mai rawaito sifatu salatin nabi da ya rawaito wannan hadithi ya sa ta a ciki. Kasancewar duk ba su rawaito shi ba, to ashe ba sunna ba ce wacce za a ɗabbaka ba. Ina fata fahimci abin da malam sa gaba. Wa mujarrad fi'lihi sallallahu alaihi wasallam la yadullu ala annaha min as-sunan as-salah. Kawai dan manzo ya aikata wannan zama na jilsatul istirah baya taba nuni cewar sunnoni ne daga cikin sunna ce daga cikin sunnonin sallah wadda za a ɗabbaka kullum a aikata ta cikin sallah. Kawai dan manzo ya aikata, mujarradin kawai ya rawaito ya an gan shi ya aikata haka cikin sallah, haka baya nuna cewar sunna ce wacce za a ɗabbaka a cikin sallah ba, in ji malam. Illa idza alima annahu fa'alaha sunnatan fayuqtada bihi, sai dai idan an tabbatar an sani cewar wannan zamar da manzo yake yi ko kuma aka gan shi ya aikata, an tabbata lalle sunna ce, to daga nan sai a yi koyi da shi a ciki wannan sunna. Fayuqtada bihi fiha. Wa amma idza qudira, amma muqaddara cewar wannan zaman da manzo yake yi sallallahu alaihi wa alihi baiti wasallam, annahu fa'alaha lil hajati, kaji inda magana take. Muƙaddara wannan zaman manzo yayi aikata ta, yana yin ta ne amma saboda wata buƙata, lil haja, dan wata buƙata, imma saboda tsufa sallallahu alaihi wa alihi baiti wasallam, ko saboda gajiyawa. Falam yadullu ala kauniha sunnatun min sunani salah. Dan haka idan ku muƙaddara cewar yana yi ne dan buƙata, dan wata buƙata sallallahu alaihi wa alihi baiti sallam, ashe kenan ba za ta kasance, lam yadullu, bai zai kasance ala annaha sunna, bai kasance sunna ce ba min sunanis sala, cikin sunnonin sallah. Shikenan inda bayanin malam ya tsaya, sai kuma sifatul julusi litashahhud. Kafin na ci gaba, malam mai littafi ya kammala bayani akan jilsa al-istiraha. Bara na tambaye mu, me ya fahimtar mu dangane da abin da muka ji na tarjaman kalmomin da malam ya kawo akan jilsal istiraha? An fa gama karatu akan jilsa, inda ci gaba za mu yi Sai dai mu ce me sifatul julusi litashahhud. Tambayar da zan mana shine, shin a fahimtar mu malam ya tabbatar da wannan zama a matsayin sunna ko ya kore? Korewa ta kusa-kusa ko ta nesa? Idan ka ce ta kusa, ma'ana akwai abin da za a ɗan sa hannu a dogara a kanta a aikata. In ka ce nesa, daga nan har iya bincikenka, as far as malam is concerned, babu jilsal istiraha. Wace ce malam ya kore, ta kusa ko ta nesa? Tsaka-tsaki. Na'am.
Abin da yake nufi, abin da yake nake fahimta, yana magana akan cewa idan akwai buƙata ce take sa.
Na'am. Buƙata ce take sawa. Na'am. In akwai buƙata a yi.
Akwai buƙata In ba buƙata.
In ba buƙata, kuma buƙatar ba ta wuce guda biyu, tsufa ko me ko gajiyawa. Wacce za a jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? A misali, wacce ce ta ɗan sauci mu ce mu jingina ga ma'aiki, tsufar ko gajiyawar? Tsufar. Shekarunsa nawa gaba ɗaya? Shugaban ƙasarmu shekarunsa nawa? Lallai babu shakka maganan tsufa aje ta a gefe, babu shi. Maganan tsufa ka aje ta a gefe, babu shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma maganan gajiyawa fa, manzo ya gaji? Ta manzo ya gaji game da ibada? Duk wanda ka kawo ba zai hau ba. Ka iya jinginawa kowa waɗannan bukatun guda biyu, da tsufa da gajiyawa, amma ga ma'aiki kalla thumma alfu kalla, manzo ya fi ƙarfin haka. Mu ji abin da malam ya ce aka wannan magana ta mai littafi, wato cikin ta'aliq da Imamu Nasiruddin Albani rahimahullah na Tamamul Minna akan wannan batu. Mu ji me shi kuma yake gani. Inda na ce a sa ɗaya, ka koma nan, ƙauluhu wa qad ikhtalafa al-ulama'u, nan ne inda na ce a sa ɗaya ko? To idan ka koma nan ya ce qad ikhtalafa al-ulama fi hukmiha tab'an li ikhtilafi al-ahadithi wa nahnu nuridu ma lakhisahu Ibn al-Qayyim fi dhalika ila akhir ma saqahu. Qultu, malam ya ce hadha yuhimu. To idan muka tafi a haka, yuhimu, zafa a rikice, za a ɗimauce, zafa a rikice, anna fi hadhihi al-mas'ala ahadith muta'arida. Mai karatu zai ɗauka kamar akwai hadisai a cikin wannan mas'ala muta'arida, waɗanda suke karo da juna. Walaysa kadhalik, alhali kuwa babu wani hadisi ƙwaya ɗaya a cikin riwayar wannan jinsa, babu hadisai waɗanda suke karo da juna a ciki. Idan muka tafi akan wa qad ikhtalafa ulama'u, to mai karatu zai ɗauka cewar akwai hadisai wanda suke warware juna dangane da wannan hukunci. Bal kullu ma wurida fiha, bal bari dukkanin hadisai da aka rawaito akan wannan mas'ala ta jilsatul istiraha muthbitun laha ko muthabbitun laha, dukkaninsu suna tabbatar da ita ne, suna tabbatar da wannan zama daram cewar lallai sunna ce ta ma'aiki, dukkan hadisai da aka rawaito, in jiwa ji Imam Albani rahimahullah. Walam yurid mutlaqan ayyu hadithin yanfiha, ya ce mutlaqan gaba ɗaya saki ba kaidi, babu wani hadithi da aka rawaito wanda yake warware wannan zaman, babu. Babu, ba daga bakina ba ne, daga bakin malam. Walam yurid, ba a rawaito ba ko ɗaya hadisin da ke warware wannan zama cewar sunna ce ba. Ghayatul amri, ƙololuwa abin da za mu ce akan wannan zama, ƙololuwa abin da za ka iya cewa highest abin da za mu ce lam tuzkar fi ba'd al ahadith, ka ce ai ba ambace ta ba a wasu hadithai, shikenan fa. Inda wata illa a kawo, Banda wannan babu wata illa da zaka hararo ka ce ga illa dangane da wannan hadisi. Iya abin da zaka ce, ka ce me wasu hadisan ba su rawaito wannan hukuncin ba, wannan zaman ba. Yace to wa hadha la yujibu al-ikhtilafu, wannan kuma shikenan dan wasu hadisan ba su kawo ba sai ya haifar da saɓani har a ce wa qad ikhtalafa al-ulama'u. Ce wannan rashin rawaito shi da wasu marwatan hadisi da ba su yi ba kwata-kwata ba zai kawo ikhtilafi ba. In ko haka ne, wa illa lalazima iddi'a'u mithlahu fi kulli sunnatin lam tattafiq alaiha al-ahadithu wa hadha la yakunu bihi ahad. Ce ko in ko haka ne, duk wata sunna wadda hadisai ba su haɗu a kanta ba, marwatan hadisai ba su yi ittifaki kowa ya rawaito wannan hadisi ba, shikenan da sai mu ce wannan sunna ba abun koyi ba ne. Kamar yadda zai lissafo sunnoni guda tara a nan ƙarshe wannan bayanin nasa, sunnoni guda tara wanda ɗaiɗaiku ne suka rawaito shi, marwatan hadithin sifatu salati wasu ba su kawo shi ba, zai kawo su nan gaba. Ya ce in haka ne da sai mu ce kowace sunna in dai kowa da kowa bai kawo ta ba, ba za a aiki da ita ba. Ya ce wala ya kulu bi ahadun, ba wanda zai faɗi wannan magana a ce sunna sai ta samu irin wannan gata na kowa da kowa ya rawaito za a aiki da shi. Ya ce babu wanda zai faɗi wannan magana. Lamba ta biyu, wa qawluhu anna Aba Umama su'ula anin nuhud. Da ya ce Aba Umama, qultu, sai nace a zahir min siyaki hadha al-kalam fi Zad an al-murad bi Aba Umama huwa al-Imam Ahmad rahimahullah, wa lam ajid fi shay'in min kutub at-tarajumi annahu yukna bi Abi Umama aw anna lahu waladan yud'a Umama. Yace zahirin magana inda ya ce Abu Umama yana nufin Imam Ahmad bin Hanbali. Imam Ahmad rahimahullah, ya ce Imam Ahmad babu a cikin iyakacin bincikensa babu inda aka rawaito cewar Imam Ahmad yana da ɗa mai sunan Umama, ballantana a sa masa Abu Umama. Babu shi da ɗa wanda ake kiran Umama. Ya ce maganar, asalin magana tana cikin Zadul Ma'ad, amma ya gano inda aka tabbatar cewar yana da Abu Abdallah, yana da ɗa mai sunan Abdallah. Sai ake cewa sawab, mafi dacewa a ce masa Abu Abdallah ba Abu Umama ba. Ina fata fahimta. Sai ya ce idan ka koma inda na ce a sa lamba 3, thumma inna qawluhu ala hadith Rifa'a, inda malam ya ishara zuwa kan hadithin Rifa'a, yani haditha Rifa'at ibn Rafi'in, qala Abdullah ibn al-Imam Ahmad fi masailihi: sami'tu abi yaqulu in dhahaba rajulun ila hadith Malik ibn Huwairith taqaddam qariban fa arju an la yakuna bihi ba's. Ƙarshe Imam Malik, Imam Ahmad yake cewa, Abdullahi ɗan gidan Imam Ahmad yake cewa, na ji babana yana cewa idan ka samu wani mutumin da ya tafi fahimtarsa akan cewar hadithi na Malik bin Huwairith, hadisin da yake tabbatar da jilsatul istiraha, idan ka samu wani wanda yake tafiya, wanda ya tafi akan fahimtar jilsatul istiraha, inji Imam Ahmad, ya ce fala ba'asa, fa arju an la yakuna bihi ba'as, babu laifi, babu laifi akan ma'ana ka ɗabbaka zama jilsatul istiraha a raka'a ta biyu, a raka'a ta farko ko raka'a ta uku. Qultu thumma dhakara jalsatul istiraha, daga nan sai ya ambaci jalsa al istiraha, ya ce babu laifi akai, inji Imam Ahmad, zaka iya yi a matsayin sunna cikin sunnoni. Wa kana Hammad bin Zaid yaf'aluhu, haka ma Hammad dan Zaid rahimahullah ya kasance yana irin wannan zama. Wa adhhaba ana ila hadithi Rifa'a bin Rafi'in min tariq ibn Ijlan, thumma asjud hatta tatma'inna sajida, thumma irfa' hatta tatma'inna jalisa, thumma asjud hatta tatma'inna sajida, thumma qum.
Wannan hadithin musi'i salat kenan. Yace a wannan hadithi ba a ambaci jilsatul istiraha ba. Sai malam ya ce qultu wa hadha la hujjatun fihi ala nafi ma thabata fi hadith Ibn Huwairith wa ghayrihi, idh ghayatu ma fihi anna al-jilsata lam tudhkar fihi wa hiya sunnatun wa laysa biwajibin. Yace a wannan hadisi da malam ya koro na hadithin Rifa'a, lallai kasancewar ba a ambaci wannan zama a cikin wannan hadisi ba baya nufi cewar jilsatul istiraha bai tabbata ba, baya nufin haka bai tabbata ba. Ghayatu ma yuqal ma fihi anna al-jilsata lam tuzkar fihi. Kawai kololuwa abin da zaka ce aka wannan hadisi, ka ce ba a ambaci jilsatul istiraha ba, ka ce ai bai zo ba, ba a ambace shi ba, shi kenan iya abin da zaka iya cewa. Amma hadithin ba shi da ƙura, ballantana ka taba hadithin ingancinsa tun daga mazajen hadithi har zuwa matanin hadithi ijmalan. Wa hiya sunna, dan haka sunna ce, sunna ce cikin sunnonin sallah. Wa laysat biwajibin, ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne, sunna ce. Amma fa kaifa tuzkaru fi hadithil musi? Abun mamaki, yaya aka ambace ta a cikin hadithi musi salati alladhi allamahu sallallahu alaihi wasallam fihi alwajibat duna sunan wal mustahabbat? An ambace ta a cikin zama a cikin hadithi na musi salat, wanda a musi salat, hadithin musi salat ya kawo iya wajibai ne kawai, banda sunnoni, banda mai mustahabbai. Za mu iya tana da hadithin ko? Ya ce me? Ya ce fakabbir, kai kabbara, thumma qara ma me ma tayassara min alquran, shikenan, thumma raka hatta tatma'inna raki'an. Bai kawo maganan ka ce subhana rabbiyal azim ba, bai kawo ba. Thumma rafa hatta tatma'inna qa'ima, thumma masjud, su sami Allahu liman hamida rabbana, duk bai kawo ba. Hatta tatma'inna sajida, me zaka ci a cikin rukuyi, duk ba shi ake ba. Thumma rafa, ka tashi, hatta tatma'inna jalisa, me zaka ce tsakanin sujada guda biyu, duk ba ta nan ake ba. Thumma masjud hatta tatma'inna sajida, sai ce mai thumma rafa hatta tatma'inna jalisa. Imamu Albani ya ce a nan ya tabbatar da jalsatul istiraha, don ƙarshe cewa yi thumma fa'al zalika fi salati kulliha au kama qala, ka aikata haka a sauran rakawoyin. Amma a ƙarshe mai ya ce? Thumma masjud hatta tatma'inna sajida. Sai yake cewa wannan ana nufin jalsatul istiraha. An ambaci wajibai, ba a ambaci sunnoni da mustahabbai ba, tare da haka sai da aka kawo ta, ballantana. Ya ce ka duba Majmu'ul Fatawa nashi, mujalladi na 3, yana ciki. Wa ka'annahu tayu, wa ka'annahu maybe, watakila, li dha'fi hadhihi al-hujja, saboda raunin wannan hujja da malam ya kawo, ainihin wato mai littafin Fiqhu Sunna, ta yi saboda wannan raunin wannan hujja shi yasa tuntuni Imamu Malik, Imamu Ahmad ya dawo daga waccan fatawarsa ta farko cewar ba sunna ba ce, ya dawo da fatawarsa ta ƙarshe cewar sunna ce, kuma har ya fara ɗabbaka ta a rayuwarsa cikin sallolinsa, ya yi kira zuwa gare sa ga wannan sunna a ƙarshen rayuwarsa. Ya ce ta yiwu saboda wannan raunin hujja shi yasa Imamu Ahmad ya dawo zuwa hadithi Ibn Huwairith, wa huwa al, wannan shine magana, la shakka fihi. Malai ce babu shakka cikin wannan magana. Idan ka je da ƙasar lamba ta 4, qawluhu wa fi hadithi Ibn Ijlan ma yadullu ala annahu kana yanhadu ala suduri qadamaihi. Qultu, sai na ce, Cewar hadithin Ijlan akwai abin da yake nuni ma'aiki baya wannan zaman, tsayuwa yake, miƙewa yake kai tsaye daga raka'a ta biyu, raka'a ta farko zuwa ta biyu, ta uku zuwa ta huɗu, baya zilsatul istira. Akwai abin da yake nuni haka cikin hadisi. Malam ya ce in kana yani hadisi Ibn Ijlan an Rifa'at al-madhkur fi riwayat Abdullah an Ahmad al-mutaqaddima, falaysa fiha ma dhakara min an-nuhub. Yace in dai hadithin Ijlan ne wanda aka samo daga Abdullah daga Ahmad, in dai hadisin da muka koro ɗazun ne, to wannan hadisi gaskiya babu wani abun da yake nuni haka akan cewar ma'aiki yana tashi ya miƙe sallallahu alaihi wasallam zuwa raka'a ta biyu ko ta huɗu ba tare da ya wannan zaman ba, ba abun da yake nuni akan haka. Thumma huwa min ta'limihi lil musii salatihi. Sannan kuma gashi nan yana cikin ainihin wato abin da cikin sallar da ma'aiki ya karantar da musi, hadisin Khallad bin Rafi, wannan da ya shigo ya yi sallah, wanda malamai suka sanya wa wannan sallah al-musi'u salat, wanda yake munana cikin sallarsa. Khallad bin Rafi, wannan sahabin, malam ya ce a ciki babu shakka ya ambaci zalsatul istira. Ya ce walaisa min fi'ilihi sallallahu alaihi wasallam kama taqaddama. Yace baya cikin aikinsa kamar yadda shi malam ya riga ya faɗa. Yace al'amarin ba haka yake ba. Wa in kana ya'ani ghayrahu, to idan yana nufin wani hadisi banda wannan hadisi na Ijlan, to ba san hadisin da yake nufi ba. In dai hadisin Ijlani ne, to akwai jilsatul istiraha ciki. Wa ala al-awwal fal ibara li'annaha tufidu anna hadith Rifa'a ghayra hadith al-Ijlani ma annahuma hadithun wahid. Fata'ammal, ya ce lallai fata'ammal, ka lura, hadithin Ijlan shine dai hadithin da ake magana kansa, hadithin Rafi' ghayra hadith Ibn Ijlan. Idan ka tafi akan fahimtar malam, zai bayu natijar ƙarshen maganan da zaka fahimta hadithai guda biyu ne, hadithin Rifa'a daban, hadith Ibn Ijlan daban. Yace ma'a annahuma hadithun wahidun, hadithi ɗaya ne ba guda biyu ba ne. Kuma a cikin hadithin lallai ba abin da yake nuni kore wannan zaman daga ma'aiki, babu. Qauluhu, faɗinsa, wasa'iru man wasafa salatahu, ta inda ka sa lamba ta 5 kenan, cewar dukan saura waɗanda suka rawaito hadisai na sifatu salatin nabi lam yadhkur hadhihi aljilsa, ba su ambaci wannan jilsa ba. Innama dhukirat fi hadith Abi Humayd wa Malik bin Huwairith, cewar kadai hadith na Abi Humayd da kuma Malik bin Huwairid su kadai ne suka rawaita wannan hadisi. Malam ya faɗa haka ko? Shi ne ke cewa kultu, na ce hadithu Abi Humaydin fihi wasfu salatin nabi wa fiha aljilsatu bi hadrati ashratin min ashabin nabi. Wannan hadisi da ake magana na Humaid, cewa in zan koya muku, ina so na yi sallah, ba wai so nake na yi sallah ba, a'a, dalilin sallata na koya muku yadda manzo yake sallah, a gaban manyan sahabbai guda 10. Manyan sahabbai guda 10 suna zaune, ya ce zan yi sallah irin ta ma'aiki. Sai ya tabbatar musu da jilsatul istiraha a kowace raka'a. Dama ita ce manufar abin da yake so ya ɗabbaka musu. A ƙarshen magana waɗannan sahabbai guda 10 suka ce sadakta, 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 kai gaskiya. A tsawon rayuwarmu tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka za kana yusalli, haka ya kasance yake sallah, sunnarsa ce. Yace akhrajahu ashabu sunan wa ghayruhum. Ashabu sunan duk sun fitar da wannan hadisi da wasunsu. Yace to amma idan ka ce wannan hadisi kasancewar sauran marwaitan hadisi duk ba su kawo shi ba, Don haka ba sunna bace. Yaya za ka yi da waɗannan sahabbai guda 10 wanda suka ce saddakta saddakta, haka ne haka ne, gaskiya ka faɗa, haka ma'aiki yake sallah? Yaya za ka yi da su? Su ma ba su rawaito shi ba kenan, babu wanda ya inkari a cikinsu. Allazina shahadu salatahu, mutum 10 waɗanda suka tabbatar da sallar ma'aiki haka yake, sun gan shi ido da ido, sun yi sallah a bayansa. Wa qalilun minas sunani, malai ce to ka saurara, kaɗan ne daga cikin sunna, kaɗan ne daga cikin sunna ma yuttafaqu ala riwayatiha mithlu hadha al-jami' al-ghafir. Kaɗan ne daga cikin sunna da zaka samu wanda zai samu sahabbai dakka irin waɗannan guda 10 a ce kowanne ya tabbatar ya ce eh haka ne. Ya ce kaɗan ne daga cikin sunna da zaka samu riwayar wanda yake samu goyon bayan sahabbai masu yawa irin wannan guda 10. Wata sunna ce maka uku ne, mutum uku, kuma ta zama sunna har abada. Wata sunna ce mutum biyar ne, har abada ta zama sunna. Wata sunna ce mutum baya ma kaiwa, mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, amma za a tabbatar da ita a matsayin mai sunna. Ya ce amma ana maganan sahabbai guda 10, kowanne ya ce sadakta, babu wanda ya ce a'a bai tabbatar da wannan sallah daga ma'aiki ba. Ya ce yaya za ka yi da su? Mithl hadha al-jam'i min as-sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Wa idha al-amru kadhalik, in ko haka ne, fa yajibu, ya ce wajibi ne al-ihtimamu bi hadhihi al-jilsa, wajibi ne a dage da wannan zama a cikin sallah, wal muwadhabati alaiha, a kula, banda saki, banda cewar a'a lil haja, sai mai buƙata ko mara buƙata, ko yau na yi yau na bari. Yace al muwadhaba, a kula da wannan zama, do not mix it, kada ka yadda a ce ka zo sallah ka rasa wannan zama na jilsatul istira, walau sallar farilla, walau sallah ta me ta nafila, a ce kai wata sallah ba kai wannan zama ba. Malam ce a'a, fa yajibu ihtimamu, wajibi ne a kula, a mai da hankali a irin wannan zama a kowace sallah. Ya ce rijalan wa nisa'an, mazanmu da matanmu, haka ya ce rijalan wa nisa'an, da maza da mata, kowa ya yi jilsatul istiraha in ka zo sallah. Wa adamul iltifati, ya ce kada ka saurari, kada ka waiwayi man yadda'i annahu fa'alaha sallallahu alaihi wasallam limardin aw lisinni, kada ka saurari wanda yake da'awar manzo yayi wannan zama limardin, dan rashin lafiya, aw lisinnin, ko yayi wannan zama domin shekaru, ya tsufa. Yace duk mai wannan da'awar kada ka saurare shi. Fala yaltafit, kada ka waiwayi wanda duk yake wannan da'awa cewar ai sunna ba sunna bace sai da ya tsufa yake yin ta, a sai da to idan haka ne sai da ya tsufa, kai kana da tabbas zaka tsufa, zaka kai wannan shekarun? In ko baka da tabbas, ta wuce ka kenan. Me zai hana ka kai to in ma haka ne? Ni yanzu ban da tabbas zan tsufa kafin koma ga Allah, baka da tabbas, kuma ga wata sunna, sai in ta jira sai na tsufa. To in ba kai shekarun tsufa fa, shikenan sai na ta sunnar. Mala ya ce kada ka waiwayi wannan bayanan. Ya ce bayan haka akwai babban abin da in ka hararo za ka yi gum da bakinka, baka isa ka ce uffan ba. Akwai a ƙarƙashin wannan magana akwai abin da in ka hararo magana ya fi ƙarfin bakinka da za ka furta. Ya ce shi ne yanzu ya'ani kana nufin anna sahabata kanu ma kanu yufarriquna baina ma yaf'aluhu ta'abbudan wa ma yaf'aluhu lihaja, question mark. Yanzu kana nufin kenan sahabbai ba su kasance suna da rariyar tantancewa abin da ma'aiki yake yi ta'abbudan saboda ibada da kuma abin da yake yi saboda wata buƙata wanda ba ibada ba ne? Kana nufin sahabbai ba sa bambancewa kenan? Yace to idan ka faɗi wannan magana, ka jingina wa sahabbai mummunar magana. Wa hadha batilun bawaha, wannan barna ce karara kake jingina wa sahabbai, kace taron su ba su iya bambancewa Abin da ma'aiki yake yi dan ibada, abin da yake yi dan bukatarsa ba ibada ba, ba su bambance ba, har suke bin sa da mai buƙata da mara buƙata suke aikatawa. Imamu Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu wata rana yana tahowa daga Madina, sai aka zo wani wajen, sai aka ga ya kewaya shi, ya kewaya shi, ya kewaya. Sai aka ce, wannan kuma fa? Ya ce, oh, ban sani ba, menene? Ni dai ba na manta wata rana mun taho da ma'aiki, da muka zo nan yayi ne dan motsa jiki, ya umarni ne, ibada ce, ban sani ba, amma dai ya kewaya nan, na sa alama duk sanda na zo sai na kewaya shi. So ɗaya fa, ba fa cikin sallah ba, tafiya ake, ya kiyaye wannan, balle abin da zaman da manzo yake a cikin sallah. To ya ce idan ka faɗi wannan, ka jingina wa sahabbai magana mara kyau. Wa hadha batilun bawaha. Na shida, ya ce faɗinsa cewar inda ya kasance shiriya ce ta ma'aiki, inda shiriya ce, sunna ce wadda ya kamata a ɗabbaka, da manzo ya kasance yana aikata ta kullum kowace sallah. Au la zakaraha kullu wasifin salatihi, da kowane mai siffar sallar ma'aiki da kowa ya kawo wannan faɗin malam ga haka. Sai malam ya ce wa hadhal kalamu gharibun jiddan min mithli hadhal imam. Ce kai, alkamalu lillahi, wannan magana akwai bakon magana ne, akwai mamaki irin wannan magana ya fito daga irin wannan bijimin malami, irin wannan limamin wanda ake koyi da ainihin wato da shi a inda yake daidai, irinsa a ce ya faɗi irin wannan magana, akwai abun mamaki a cikin wannan batu, cewar inda shiriya ce ta ma'aiki da kowa sai ya kawo, duk wanda yake rawaito hadisi da ya kawo ya faɗi irin wannan maganar, sannan ya yi shiru ba tare da ya yi bayani mai gamsarwa ba, ce akwai abun mamaki a ciki. Idan muka tafi akan wannan bayani cewar inda shiriya ce ta ma'aiki da kowane mai siffanta sallar ma'aiki da ya kawo, ya ce idan muka tafi akan wannan fahimta, abin da zai bayu shine attahawinu min sha'ani sunani kulliha, ce reni, tahawin, raunana dukkanin sunna. Abin da zai bayu shine raunana dukkanin sunna, dukkanin sunnar da bai sami ainihin wato riwayar daga malamai gaba ɗaya ba, daga sahabbai gaba ɗaya ba. To idan muka tafi aka wannan bayani kenan, duk wata sunna da kowa da kowa bai kawo, bai rawaito shi ba, shikenan za a jingine shi, a ce ai mutum uku ne suka rawaito, shikenan ba ruwanmu da shi, mutum biyu ne ba ruwanmu da shi. Ya ce to idan muka tafi aka wannan maganar, natijar da za mu fitar kenan, kowace sunna za mu warware shi. Ina fata fahimci da malam sa gaba. Ya ce li'annahu laysa fiha sunnatun yumkinu an yuqal, babu wata sunna da zai yiwu a ce ga wata sunna ƙwaya ɗaya a ce wannan sunnar ittafaqa ala dhikriha kulla wasifin, a ce kowane mai sifa mai bayanin sifatu salatin nabi, duk wani marwaicin hadithi akan sifatu salatin nabi, ga wata sunna ƙwaya ɗaya cikin sunnoni a ce dukkaninsu sun ambace ta, sun yi ittifaki akan ta. Imamun Nasir Albani ce babu ita. Dukkanin sunnoni na zaka tarar wani ya rawaito, wani bai rawaito ba. A wata sifatu salatin nabi ka same ta, a wani littafin baka samu ba. Haka sunnonin muke tattaro su, in an samu daga nan littafin a ɗauko, daga can shi ma ya rawaito a ɗauko, wane ya yi bayanin sa a ɗauko. Da haka muka tattara sunnonin salati nabi. Amma a ce ga wata sunna kowa ya kawo, ya ce babu. Idan kuwa muka ce sai kowa ya kawo kowace sunna, za mu na warware ta, muna jingine ta, mu ce kowa bai kawo ta ba, da haka ba mu yi ta ba, in ji Imamu Albani. Ina fata fahimta. Ya ce ya'lamu zalika man lahu inayatun khasatun, wanda duk yake da ainihi wato hanyoyin madogari daga hadisai da riwayoyi, zaka ga cewar ya san da wannan magana cewar babu wata sunna Da yake da irin wannan gata. Wala adari, ni dai ban sani ba wallahi, kaifa yanqulu al-muallif hadha al-kalam, wallahi ban sani ba wai yaya aka yi mai mawallafin littafi zai ɗauko irin wannan magana ta cewar da shari'a ce ta ma'aiki da kowa ya kawo. Kaifa yanqulu, dan asalin maganar ba shi ne ya faɗe ta ba, ya ɗauko ta daga wani littafi ne, ce kaifa yanqulu, za yaya aka yi malamin irinsa zai ɗauko irin wannan magana, wa yamurru alaihi, kuma ya wuce, duna an ya allika alaihi shay'un, ba tare da yayi wani ta'aliki a kansa ba, ma ya dullu ma fihi min al-khata'i, ba tare da yayi bayani akan hatsarin da ke cikin wannan magana da kuskure da ke cikin wannan magana, kawai ya ɗauko haka ya yi shiru ya wuce. Ce wallahi wallahi ban sani ba, ba sai yaya aka yi irin wannan magana ta fito daga bakinsa ba, cewar inda shari'a ce ta ma'aiki da kowa ya rawaito, kuma ya ja bakinsa ya yi shiru ya wuce, bai yi bayanin haɗarin da ke ciki wannan ba. Ko san haɗarin da ke ciki? Haɗarin shine duk wani sunna ta sallah ta ma'aiki, idan sahabai dukansu ba su rawaito shi ba, ba ruwanmu da shi, ba za mu yi ba. Kaga ko haɗari ne babba. Amma me ake nufi? In dai hadisi ya tabbata, sahabi ɗaya, biyu, uku, huɗu, ballantana 10 su tabbatar, shi kenan ya zama mai sunna, sai ɗabbakawa, sai aiki kawai. Abinda malai ke nufi kenan, ya ce biduni an ya'alika ala shay'in yadullu ala ma fihi min al-khata'i, ya wuce ba tare da ya faɗakar haɗarin da ke cikin wannan maganar ba. Mimma yadullu ala na irtidahi lahu wa muwafaqatihi alaihi. Kawai abin da na fahimta ji malam ya amince da wannan maganar, ya yi masa muwafaka, jalisatul istiraha ba sunna bace, shikenan a ja baki a shiru. Fanzur ma yalzimuhu min tahawini sunan, ka duba irin abin da zai bayu, natija da zai bayu wajen raunana sunnoni allati saqaha al-mu'allif fi kitabihi, kamar da malam ya kawo rahimahullah. Fa in wadaha al-yamin, ya ce ka saurara, fa inna wada'a al-yamini ala shimali, ɗaya kenan, ya ce ɗora hannun dama akan na hagu. Ka taɓa ji an yi suka a cikin ahli sunna wal jama'a? Ka taɓa ji an yi suka akan wannan? To ya ce ɗaya kenan, ya ce ka ƙirga ɗaya kenan. Mathalan wa du'a tawajjuhin, da du'aul istiftah, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya zuwa ƙarshe kafin sallah, ya ce biyu kenan. Wal isti'aza, da faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim a raka'a ta nawa? Ta farko, kafin ka fara Bismillahir rahmanir rahim, kafin ka fara bayyana karatu daga alhamdulillahi rabbil alamin, a kowace raka akwai wannan isti'aza, mun san da ita ko? Yace uku kenan, kana kirgawa. Yace wat ta'min, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kowa ya ce me? Amin. Yace ka ƙirga. Wal qira'a, da ainihi wato karatun Qur'ani, ya ce ka sa a ciki. Wa dhikri fi ruku'i, subhana rabbiyal azim, ya ce ka ƙirga ka sa a ciki. Wa dhikri fi sujudi, subhana rabbiyal a'la, ya ce ka ƙirga. Was salata ala nabi, ya ce kai hatta sallah ga salatin ma'aiki a cikin sallah, hatta salatin da muke yi cikin tahiya ta farko ko ta biyu, ya ce kullu hadhihi sunan tis'a, ya ce waɗannan sunnoni guda tara lam yadhkurha Abu Humayd, Abu Humayd kakab bai kawo su ba, bai kawo su ba, bai ambace su ba. Wa man ma'ahu min as-sahaba, haka ne dukkanin sahabbai da suke ƙarƙashin sa, suke tare da shi, babu wanda ya taba kawo waɗannan guda tara. Mala ya ce to wa kadhalika lam yadhkurha ghayruhum, akwai wasu daga cikin sahabbai da dama marwatan hadisai waɗanda waɗannan sunnoni guda tara ba su ambace su ba a littattafansu, babu ɗauriyansu, ba su yi maganansu ba. Afa yalzamu, ji Imam Albani, afa yalzamu, yazun mu a ce tunda ba su ambace su ba, radda hadhihi sunan, shikenan sai mu ce duk ba sunnoni ba ne. Yau za a samu wani ya tsaya gaban ku ya ce haka ba sunnar ma'aiki ba ne.
Ya ce amin ba sunnar ma'aiki ba ne. Du'a istifta ba sunnar ma'aiki ba ne. Subhana rabbiyal azim ya ce ba sunna ba ne. Subhana rabbiyal a'la ya ce ba sunna bace. Da kuma me? Salatin annabi ya ce ba sunna ba ne cikin sallah. Zai sha? Ya ce amma ga sunan dukkan su ba su kawo shi ba. Idan muka tafi akan wannan magana na cewa law kana hadiyuhu, inda shiriya ce da an ɗabbaka, ashe kenan waɗannan sunnonin gaba ɗaya ture su za mu yi gaba ɗaya, ba ruwanmu da shi. Ya ce abin da ya so, ya ji Imamu Albani, ya so a ce da mala ya kawo wannan maganar ya ɗan yi ta'aliki a kanta wanda yake nuni cewa bai goyi baya wannan abin da yake ɗauke da shi ba. Ya ce haka Imamu Hafiz ya yi. Imamu Hafiz rahimahullah a cikin Fathul Bari da ya zo kan wannan maganar sai ya yi ta'aliki a kansa, ya ce a'a, radda, sai ya yi raddi aka wannan magana cikin Fathul Bari. Ya yi raddi a cikin wannan maganar cewar wannan maganar barna ce, bai kamata ba. Ina fata fahimta. To kusan ba san lokacin da ake tashi ba fa. Eh, to malam ne ya san lokacin da ake tashi, da ni kawai koro zan ci gaba ne in ba ku ce mun lokaci yayi ba. Ina fata fahimta. Yace Imam Hafiz cikin Fathul Bari da ya zo kan wannan sai yayi raddi, magana mai kyau, sai yayi raddi ga cikin wannan maganar. Ina fata fahimta. Yace fihi an-nazar fa inna sunan al-muttafaqa alaiha lan yasta'ibha kull wahid mimman wusifa wa inna ma akhadha majmu'iha min majmu'ihim. Yace wannan akwai abun dubawa a ciki, ba kowace sunna ce za a ce kowa da kowa ya kawo ba. Lam yastaw'ibha kulla wahidin mimman wusifa, ba kowa da kowa ne zai kawo ba, wani ya kawo, wani bai kawo ba. Ya danganta da ƙarfin bincikenka da kuma abin da kake da shi na dogaro da hadisai da kake da su. Wani ya kawo saboda ya bincika ya gano ya gano, wani kuma ya ki kawowa, ya yi tawakkufi, bincikensa bai kai ga waɗannan hadisai ba. Wannan baya sa a kore irin wannan zama wanda yake tabbatacciya daga ma'aiki ba. Ina fata fahimta. Da sauran bayanan da ya kawo suna da yawa, lokaci ba zai bayu, amma magana guda biyu wanda bai kamata mu tsallake ba cikin maganganun Albani akan wannan hukunci. Ya ce shin wane ne ya rawaito hadithin jilsatul istiraha? Wa ya rawaito shi? Wanda ya rawaito wannan hadithi shine Malik bin Huwairith. Ya ce wane ne ya rawaito hadithin da ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah tamkar yadda kuka ganni ina sallah, haka za ku yi sallah? Wa ya rawaito wannan hadithi? Imamu Albani ya ce Malik bin Huwairith wanda ya rawaito jilsatul istiraha shi ya rawaito sallu kama ra'aytumuni usalli da san fasan. Yace ashe kenan in haka ne fa hikayatuhu lis sifati salatin nabi dakhilatun tahta al-amri. Wannan cewar Malik bin Huwairith da ya rawaito jilsatul istiraha ya shiga ƙarƙashin al'umarni na ma'aiki na cewar me sallu kama ra'aytumuni usalli. Da haka idan ka tafi a wannan ma jilsatul wajibi ne. Idan ka tafi akan wannan wajibi ne kai jilsatul istiraha. Mai dalili? Domin yana ƙarƙashin al'umarnin ma'aiki sallu kama ra'aytumuni usalli. Kuma da san fasin wanda ya rawaito jilsatul istiraha Malik bin Huwairith shi ya rawaito hadisi na ma'aiki na cewar me sallu kama ra'aytumuni usalli. Maganarsa ta ƙarshe wanda nake so na kawo, ya ce wannan babu shakka sunna ce tabbatacciya a cikin sunnonin sallah wanda bai kamata a yi wasa da ita, a yi sake da ita ba. Ya ce saboda dalilai guda uku. Dalili na farko, babu illa, an al'asla adamu illati fi man da'aha fa alaihi ithbatuha, faman da'aha fa alaihi ithbatuha. Wanda duk ya ce akwai illa a wannan hadisi, lalle ana bin sa bashi ya kawo ta, ya tabbatar da illa da ke cikin wannan hadisi na jilsatul istiraha. Da haka shari'a ce, sunna ce ta ma'aiki. Na biyu, anna ahadar ruwata hadhihi sunna Malik bin Huwairith huwa rawi hadith sallu kama ra'aytum usalli. Ya gama da wannan. Na uku, Sai ce annahu rawaha jama'atu min sahaba kama taqaddam. Sahabbai da dama sun rawaito wannan hadisi kamar da bayani ya gabata. Sahabbai sun kai mutum 10 waɗanda suka rawaito wannan hadisi kamar da bayani ya gabata. Sai ya ce tambaya anan, idan kana tunanin cewar waɗannan sahabbai ba su tantance ba, maganarsa ta ƙarshe, ba su tantance ba yana aikata ne saboda ibada ko yana aikata ne sallallahu alaihi wasallam saboda bukata, ya ce idan ka faɗi haka abin da za a ce maka shine wa yastahilu adatan, ba zai yiwu ba, it's impossible a ce an yakhfa alaihim annahu inama fa'al halil haja, ba zai yiwu ba kan ma ka kawo na tunanin a zuciyarka ka kore wa sahabai wannan, a ce wai ga wani abu ma'aiki yana yi saboda mai bukata ba ibada ba ce, su kasa ganewa, it's not possible. Inda yana yin sa ne saboda tsufa ko saboda gajiyawa da sun gane sun yi bayani, amma sun yi shiru. Tsofaffi cikinsu, matasa cikinsu, yara cikinsu, haka suke sallah jinsitul istiraha. Ashe kenan sun fahimci cewar mai sunna ce. Sai ya ce to amma walau muƙaddara cewar sahabban ba su gane ba, ya riga ya kore sun gane ko, ya ce amma muƙaddara ba su gane ba cewar har suka rayu tare da ma'aiki ba su gane ba manzo yana wannan abin ne saboda me, saboda me gajiyawa ko saboda tsufa. Ya ce haka ɗin la yakhfa ala nabi, da manzo bai ɓoyu ga manzo ba cewar waɗannan sahaban fa har yanzu fa ba fa su gane cewar wannan jilsa da nake yi, ba fa su gane ba fa cewar ina yi ta ne don ibada, har yanzu suna fahimta cewar ina yi ta ne don na tsufa ko don bukata ce nake yin sa. Da bai ɓoyu ga ma'aiki ba, da ma'aiki ya san cewar ba su sani ba kuma da ya bayani. Ya ce la yakhfa ala nabi khafa'u dhalika alaihim wa hina idhin kana yunabbihum ala zalika, da sai manzo ya faɗakar da su ya ce kai ya ku taron sahabbai, na gane har yanzu ba ku gane ba wannan jilsa al-istiraha da nake yi kun ɗauka ina yi ne dan bukata ko dan tsufa, ba fa dan tsufa nake yin sa ba, ba wai dan gajiyawa ba. Da manzo ya musu bayani. Manzo da yayi shiru ya san cewar sun fahimta ibada ce, shi yasa ya ƙyale su. Iji Imamu Albani. Fa idh lam yakun shay'un mimma dhakarna, in ko babu wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da nake faɗi ji malam, fa huwa dalilun wadihun, dalili ne ƙarara ala annahu innama fa'alaha lil ibada, manzo ya aikata ta ne dan ibada, ba dan bukata ba, ba dan gajiya ba, ba dan tsufa bane, dan ibada yake yin sa, da haka mu yi ta dan ibada. Wannan shine bayanin sa na ƙarshe. Ina fata fahimci bayanin Albani. Wannan shine bayanin sa na ƙarshe, babu lokaci. Abin da ya saura shine idan liman yana yi, idan kai ka bi limamin da baya yi, za ka yi ko ba za ka yi ba? Limamin da baya yi, wasu malaman suka ce kakka yi, ko da ka fahimci cewar sunna ce, innama ju'ila al-imamu li yutamma bi. Amma na ji Sheikh Jafar rahimahullah yana cewa idan limamin unguwarka baya wannan sunna ta ainihin wato jilsatul istiraha, bayan kai ka fahimce ta yadda muka fahimta yanzu daga bakin malam Albani cewar sunna ce, sai ya zamana limamin garin unguwarku baya yi. Iji Sheikh Jafar ya ce dan ka sabawa limamin unguwarka, to ai kuma ka dace da limamin duk duniya gaba ɗaya. Haka ya ce. Malamai da dama suna ganin cewar hatta Uthaymin rahimahullah, idan ka bi limamin da baya wannan zaman, shikenan kada kai wannan zama, domin inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, li yutamma bi. Sai Sheikh Jafar ya ce a'a, fahimtar sa'anan shine wannan limamin da za a yi koyi da shi shine wa ma'aiki, ba limamin unguwarku ba. Da haka ka saba limamin unguwarka ne dan ka dace da babban limamin duniya da lahira. So da haka ko da limamin unguwarku baya yi, ka yi. Wasu malamai suka ce a'a, in dai limamin da kake bin sallah baya yi, ka bari. Wallahu a'lam. Fa kowane daga cikin yana cikin ikhtiyar. In ka ɗauki waccan akwai malamai a ciki, in ka ɗauki wannan akwai malamai a ciki. Abu na ƙarshe shine yaushe zaka faɗi kabbara yayin tasowa daga wannan sujada Kafin kai wannan zaman, shin bayan ka taso ne za ka yi sujjada, za ka yi kabbara, ko a sai ka miƙe za ka yi kabbara? Ina fata fahimta. Uthaymin rahimahullah a cikin ta'liq da ya Bukhari ya ce idan masallatan mamun sun san limamin yana yi, idan sun san cewar limamin su yana wannan zama, to shi limamin idan zan taso daga sujada ya yi kabbara, ya taso sai ya zauna kafin ya miƙe. Idan ba su san da shi ba, ba a san yana yi ba, ina fata fahimta, ya ce don gudun kada liman yana zaune mamu suna tsaye, to ya bari sai ya gama zamansa tukunna, in zai miƙe sai ya kabbara. Ina fata fahimta. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Babu lokacin tambaya.